One Arewa TV.
Tashar ku, zaɓin ku.
An ƙwato mulkin Siriya, ƙarshen shekaru 61 na mulkin jam'iyyar Ba'ath. Bayan shekaru 61 na mulkin jam'iyyar Ba'ath, wanda ya fara da juyin mulki da aka yi a shekara ta 1963, mulkin Siriya ya ƙare yayin da dakarun hamayya suka ƙwato iko da babban birnin ƙasar, Dimashƙa (Damascus). Jam'iyyar Ba'ath, wacce ta kasance jam'iyyar 'yan gurguzu, ta karɓi mulki ne a shekara ta 1966 ta hanyar juyin mulki. Daga bisani a shekara ta 1970 Hafiz al-Assad ya karɓa cikakken iko ta hanyar juyin mulki a cikin jam'iyyarsa, kuma ya zama shugaban ƙasa a shekara ta 1971. Bayan mutuwarsa shekara ta 2000, ɗansa Bashar al-Assad ya gaje shi, inda ya ci gaba da mulki da mahaifinsa ya kafa. Al-Assad ya tsere. Rahotanni sun bayyana cewa shugaban ƙasar Bashar al-Assad ya tsere daga ƙasar cikin jirgin sama, inda ake zaton ya nufi birnin Homs, amma har yanzu babu cikakken bayani game da inda yake. Fashewar ƙarfi da ƙwato iko. A cikin wata sanarwa da aka yi ta gidan talabijin na ƙasar, 'yan hamayyar Siriya sun bayyana cewa sun ƙwato iko da Dimashƙa, sun tumɓuke Bashar al-Assad daga mulki, tare da sakin dukka fursunonin da aka tsare su a gidan yari. A kalamansu, sun ce: "Mun tumɓuke azzalumi Bashar al-Assad." Masu zanga-zanga da dakarun hamayya sun fara yunƙurin tun yammacin ranar Asabar, inda suka mamaye wurin gwamnati kamar ma'aikatan tsaro, ma'aikatan harkokin cikin gida da filin jirgin sama na ƙasar. Wannan mataki ya nuna ƙarara cewa gwamnatin al-Assad ta rasa iko da babban birnin ƙasar. A gidan kurkukun Saydnaya, wanda ya yi fice wajen gallazawa fursunoni, masu zanga-zanga sun yi dirar mikiya, inda suka saki dukka waɗanda ake tsare da su. Hamayya ta ƙara ƙarfi. Dakarun hamayya sun samu gagarumar nasara a biranen Aleppo da Idlib zuwa ranar 30 ga watan Nuwamba, inda suka mamaye waɗannan yankuna gaba ɗaya. A ranar Alhamis, bayan mummunar arangama, sun ƙwace birnin Hama daga hannun dakarun gwamnati. A kudancin Siriya, hamayya ta mamaye Daraa kusa da iyakar Jordan, sannan ta karɓi iko da yankin Suwaida da kuma babban birnin Quneitra a yankin Homs. Kuma dakarun hamayya suna ci gaba da matsawa gaba, suna ƙara tabbatar da rinjaye a yankunan Siriya. Babban sauyi a tarihin Siriya. Shekaru 61 na mulkin jam'iyyar Ba'ath sun kawo canji mai girma ga tarihin Siriya. Rashin daidaituwa da rikici mai tsawo sun haifar da wannan canjin, wanda yanzu ya ba wa hamayya damar mamaye ƙasar baki ɗaya. Duk da wannan nasara, makomar Siriya na nan cikin tambaya yayin da ake jiran ganin sabon tsarin mulki na gwamnati. To masu sauraron mu, sai dai mu ce Allah ya kyauta. Kar ku manta ku yi subscribing na YouTube channel namu na One Arewa TV domin samun labarai da al'amuran yau da kullum da zarar mun ɗaura. Sunana Muhammad Nabil Yanke Yanke. Mun gode.
One Arewa TV.
Tashar ku, zaɓin ku.